To jama'a, barkanmu da yamma daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Turkiyya an gurfanar da ɗaruruwan mutanen da ake zargi da hannu a yunkurin juyin mulkin bara a gaban kotu. Cibiyoyin lahiya a Kenya sun gaza wajen biyan bukatun jama'a ƙasar. To amma duk da haka 'yan siyasa ba sa son taɓo batun a yaƙin neman zaɓen da suke. Za mu kuma je Gambia mu ga yadda kasuwar mangwaro ta buɗu ga wani matashi mai basira. An ga mamaki yau a gaban wata kotu a birnin Ankara na Turkiya yayin da aka gurfanar da ɗaruruwan mutanen da ake zargi da hannu a yunkurin juyin mulkin bara. Shari'a za ta mai da hankali kan abubuwan da suka wakana a wani sansanin jiragen sama, inda daga can ne ake zargin an tahiyar da yunkurin. Ga rahoton Abdulwasiyu Hassan.
Wannan na ɗaya daga cikin shari'a mafi girma a tarihin Turkiya ta zamanin nan. Mutane sama da 50,000 ne aka kama a shekara guda da ta gabata tun lokacin da aka yi yunkurin juyin mulki, kuma a yau waɗanda ake zargi kusan mutum 500 ne za a yi wa shari'a. An shigar da su kotu ɗaya bayan ɗaya da ankwa a hannuwansu, ga kuma 'yan sanda da sojoji ɗauke da bindigogi a bayansu. 'Yan uwan waɗanda aka kashe da kuma jiwa ciwo a lokacin juyin mulkin na kallon su a lokacin da ake shigar da su cikin kotun. Wasu na kiran da a sake dawowa da hukuncin kisa. Ana zargin su da ƙoƙarin hallaka shugaba Recep Tayyip Erdogan da ma yunƙurin hamɓarar da gwamnati da kuma ƙoƙarin keta tsarin mulki, waɗanda dukkaninsu manya-manyan zarge-zarge ne. Akwai damuwa musamman a tsakanin 'yan adawa game da ko za a yi musu shari'a ta adalci idan aka yi la'akari da dubban ma'aikatan gwamnati da aka kora daga mukamansu da suka hada da alkalai da masu gabatar da shari'a. 'Yan adawa sun gudanar da jerin gwano game da sake dawowa da adalci a cikin ƙasar tare da kuma nuna damuwa game da tsarin shari'ar ƙasar. Amma gwamnatin Turkiyya ta ce ana gudanar da shari'ar kamar yadda doka da oda ta tanadar, kuma tsarin shari'ar Turkiyya iri ɗaya ne kamar ta kowace ƙasa a nahiyar Turai.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Nan da sati guda ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Kenya. Wani babban abin da ke ciwo 'yan Kenya tuwo a ƙwarya shine taɓarɓarewa harkokin lahiya. Likitoci da ma'aikatan jinya sun kwashe dogon lokaci suna yajin aiki, ga kuma zarge-zargen cin hanci da rashawa a ma'aikatan lahiyar. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi kan irin tasirin da wannan yanayin zai iya yi a kan zaɓen.
Al'amura ba sa tafiya daidai a asibitocin gwamnatin Kenya. Ma'aikatan jinya kuma sun shafe makonni suna yajin aiki, inda suke buƙatar a sanya hannu kan wata yarjejeniya da za ta sa albashinsu ya ƙaru. Wannan da ya biyo bayan yajin aikin kwanaki 100 da likitoci suka yi a farkon wannan shekarar. Yajin aikin biyu ya nuna cewa harkar kiwon lafiya na cikin mawuyacin hali a ƙasar. Ya sa ala tilas wannan yarinya mai shekara 16 wacce ta sami juna biyu sakamakon fyaɗen da aka yi mata, ga kuma rashin kuɗi, tafiya zuwa wani asibitin kuɗi ita da mahaifiyarta domin neman lafiya.
So they said that I have ulcers.
Sun ce ina da ulcer. Cutar ta cinye kayan cikina kuma sukarina ya hau.
Neman maganin na da matuƙar tsada. Mahaifinta lebura ne, ni kuma samosa nake sayarwa a kan titi. $2 nake samu a rana, wanda nake amfani da shi wajen ciyar da yarana huɗu.
Tana fargabar cewa mai yiwuwa diyarta ba za ta kammala maganinta ba, asibitin kuma ya nemi kada su koma har sai sun iya biyan kuɗinsu. Tsarin kiwon lafiya dai wani al'amari ne da gwamnatin ƙasa ke tafiyar da shi da kuma sabbin yankunan mulkin da aka ƙirƙiro tsakanin ƙasashe 47.
Although devolution was a good idea,
Ko da yake tsarin da aka bi na baiwa larduna iko abu ne mai kyau, amma saboda kalubalen da aka fuskanta a lokacin aiwatar da tsarin ya janyo ma'aikatan lafiyarmu da dama na ci gaba da barin aiki, inda suke barin 'yan kalilan suna aikin.
Amma kuma an samu wasu abubuwa na ci gaba, inda wasu muhimman asibitoci a faɗin ƙasar yanzu suke da kayan aiki da kuma inshorar kiwon lafiya wadda aka faɗaɗa, sannan kuma aka soke cajin da ake yi wa matan da suka haihu. Amma sai dai rashin iya kawo ƙarshen yaje-yajen aikin ka iya yin tasiri mai girma wajen yin zaɓe.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Mutane da yawa sun hallaka a harin da aka kai a wani masallacin 'yan Shi'a a birnin Herat na Afghanistan. 'Yan sanda sun ce wani ɗan ƙuna baƙin wake ne ya tarwatsa kansa, sannan wani mutumin kuma ya jefa wa masu ibada gurneti. Ba wanda ya ɗauki alhakin kai harin. 'Yan Taliban sun ce ba su da hannu a lamarin. Wasu manyan hafsoshin sojan Najeriya uku sun koma birnin Maiduguri don jagorancin gagarumin shirin yaƙi da ƙungiyar Boko Haram. Muƙaddashin shugaban ƙasar ne Farfesa Yemi Osinbajo ya umarce su da su koma Maidugurin bayan 'yan Boko Haram ɗin sun hallaka mutane fiye da 50 a baya-bayan nan. Wasu mutane uku da ake zargi da aikata miyagun laifuffuka sun hallaka, wasu biyun kuma sun jikkata a harbe-harben da aka yi a wata kotu a Moscow. In ji 'yan sanda, mutanen biyar ɗaure da ankwa sun ƙwace makaman masu gadin da ke musu rakiya. Daga baya 'yan sanda sun harbe su yayin da suke ƙoƙarin tserewa. To bar kuma mu je Gambia, inda a ko'ina ka duba za ka ga iccen mangwaro. To sai dai yawancin mangwaron na lalacewa saboda rashin masaya. Amma wani matashi ya ga hanyar samun kuɗi. Ya buɗe wata ma'aikata da ke busar da mangwaron don sayar da shi a gida da kuma waje. Ga dai ta bakin Mumar Tal ɗin a wannan rahoton.
We realized that
Mun fahimci cewa ɗaya daga cikin dalilan da suka sa mangwaro da yawa ke lalacewa shine mutane ba su da inda za su sayar da shi, kuma hanyar da kawai za ka iya samar mishi kasuwa ita ce ta ƙirƙirar wata hanyar inganta sana'ar, abin da muka shirya yi kenan.
we set out to do. So the
Ana kawo mangwaron a nan wurin da muke karɓarsa, a inda ake rarrabe shi bisa nagarta da kuma nunarsa. Kamar yadda za ku iya gani, mata na wanke shi a halin yanzu. Ana yin haka da hannu ne a yanzu, to amma manufar ita ce inganta sana'ar ta amfani da na'urori.
So once we purchase
Da zarar mun saya, su za su saka su a cikin na'urar mu busar da su. Hanya ce ta adana mangwaron ta yadda zai daɗe a kasuwa. Abin marmari ne mai daɗi. A wasu ƙasashen da mangwaro baya yi, suna samun busasshen mangwaro ne kawai, kuma muna son mu fara kai shi irin waɗannan kasuwannin. Da zarar mun ɗora mangwaro a kan na'urar busar da shi, sai mu zo nan mu fara busar da shi. Na'urar na busar da shi kai tsaye, kuma da zarar ta ƙare aiki za ta tsaya. Tana daidaita yawan zafin da ya kamata ta yi amfani da shi wajen busarwar. Da zaran komai ya kankama, ana kawo mangwaron da aka busar ɗin a nan domin wawwarewa. Za ka iya ganin waɗannan mata na ware busasshen mangwaron daban-daban domin masu saye daban-daban. Sana'ar mu ta fitarwa ce, muna sayarwa ne a Najeriya da Senegal a halin yanzu. Muna neman shiga kasuwannin Turai nan ba da jimawa ba. Kasuwanci tsakanin ƙasashen Afirka abu ne da a koda yaushe muke magana a kai. Cin hanci ne babban ƙadangaren bakin tulu a harkar kasuwanci tsakanin ƙasashen Afirka. Ɗaya daga cikin dalilan abin da ya sa na kai inda na kai shine saboda an bani na tari a da ka a lokacin da ina ƙarami. Burin shine ya kasance ina da kamfanin sarrafa 'ya'yan itace mafi girma a yammacin Afirka. Za a ɗauki lokaci, to amma wannan abu ne da muka ƙudiri yi, kuma mun yi amannar Gambia ita ce ƙasar da tafi dacewa da wannan sana'a a halin yanzu.
To a fagen wasanni kuma, birnin Paris zai karɓi bakuncin wasannin Olympic na 2024, sannan Los Angeles ya shirya na 2028. Biranen biyu sun yi yarjejeniya game da shirya wasannin Olympic ɗin na lokacin zahi. Birnin Los Angeles kuma zai samu kusan dala biliyan 2 daga kwamitin IOC saboda ya jinkirta karɓar bakuncin wasannin. Shi kuma shugaban Ivory Coast ya ce ne ƙasarsa ba ta buƙatar ta haɗa ƙarfi da wata ƙasar don karɓar bakuncin gasar cin kofin Afirka ta 2021. A cewa Alassane Ouattara, Ivory Coast za ta iya marabta ƙungiyoyin ƙwallo 24, akasin 16 da aka tsara tun farko. A watan jiya ne hukumar CAF ta ƙara yawan tawagogin ƙwallon ƙafar. Ɗan wasan tsakiyar Manchester City Fernando yana gab da komawa kulob ɗin Galatasaray na Turkiya. A 2014 ne ɗan Brazil ɗin mai shekara 30 ya koma Man City daga Porto. A kakar wasannin bara ya taka leda sau 27 a Manchester City, amma sau ɗaya kawai aka buɗe fage da shi. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ni Ashatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.